San manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine komai fa. Wallahi duk abin da kake da shi in baka da manzan Allah a zuciyanka fanko ne, baka da komai. Duk addinin da kake ji, kai mai sallah ne, kai mai, in an ambaci manzan Allah baka jin wani abu na numfashi a nan ɗinka. Subhanallah, ka tuhumi imaninka. Sallan ka kirare ne, azumin ka kirare ne, ba za su yi maka komai ba. Imaninka shine ka ji annabi a nan ɗinka. Wata mata an dawo daga yaƙin Uhudu. Bayan an dawo daga yaƙin Uhudu, aka zo an kashe babanta, an kashe ɗanta, an kashe mijinta, an kashe ƙaninta, an kashe mata mutum huɗu. Aka zo aka ce an kashe miki wane. Ta ce ina wane, ina manzan Allah? Aka ce an kashe mijinki, ina manzan Allah? An kashe ɗanki, ina manzan Allah? A'a, an kashe ƙaninki, an kashe mata komai. Ta ce ni tambayan da nake muku, ma fa'ala Rasulullah, ina manzan Allah, me yayi, me ya samu manzan Allah? Aka ce manzan Allah ba abin da ya same shi. Ta ce ku nuna min shi na gan shi. Aka kamo hannunta aka zo ta ga manzan Allah ido da ido, ta yi kwalli da shi. Sai ta ce kullul musibati dunaka, kullul musibati ba'adaka jalalun. Duk musiba in bai taba ka ba to ba komai ba ne, dan kankani ne. Sallallahu alaihi wasallam. Kullul musibati ba'daka jalalun ya Rasulullah. To saboda haka duk abin da aka baka idan ba a baka ruhaniya ta san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kai dai kawai ka je kai ta fama kuma ka roƙi Allah ya saka hasken a zuciyanka. Amma in Allah ya sa hasken a zuciyanka ba ka na tsangwama masu son manzan Allah ba. Shehu Ibrahim ya ce yalumuna ni jahalan wa aikantu anna man tajarra'a min mi'shari ma zuqtuhu sabba ala innani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabba Allahu tabba. Wanda zai na zargin masu soyayya bai san meye a soyayyan ba. In ya shigo ya ɗanɗana abin da ke cikin soyayyan zai bar zargin, zai bar zargin, zai bar tsangwaman, zai bar zagin, zai bar cin mutuncin. Wani abu ne mai tsada, shine jauhar na imani. Idan babu soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ka rasa komai.